Wataƙila Mbappe zai amince ci gaba da zama a PSG, sannan kuma Eder Militao zai jinya mai tsawo a Real Madrid kamar yadda Gola zai yi. Kylian Mbappe ya koma yin atisaye, wataƙila ci gaba da zama a Paris Saint-Germain bai riƙe da kofin Ligue 1 na bara. Dan ƙwallon tawagar Faransa mai shekaru 24 ya daina atisaye ne a ƙungiyar a yayin da PSG ba ta saka shi a wasan League da ta tashi babu ci ba a ranar Asabar. Haka kawai ɗan wasan ya ce bai tsawaita zaman sa PSG ba, wanda yake fatan koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kyaftin ɗin tawagar Faransa ya kalli karawan cikin 'yan ƙwallo tare da Usman Dembele, wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon kafan ta PSG daga Barcelona akan kuɗi fam miliyan 43. Haka kuma Mbappe bai buga wa PSG wasannin atisaye da aka buga a yankin Asia ba domin tunkarar kakar ta ta bana. A watan jiya ne dai PSG ta baiwa Mbappe damar gana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta ƙasar Saudiya, wanda ta yin sayan sa akan kuɗi fam miliyan 259 a mataki mafi tsada a duniya. Shugaban PSG wato Nasir Al-Khelaifi ya dage ba zai bar Mbappe bar ƙungiyar ba. Zai yi ƙoƙari ya sa ɗan ƙwallon ƙafa ya ƙarasa hannu ya ci da zama a ƙungiyar. Hakan zai sa ɗan ƙwallon ya ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa kakar shekarar 2025. Kamar yadda hakan su ma zai ba su damar sayar da shi ga Real Madrid kenan. Samu kuɗin da suke buƙata akan ɗan wasan. Mbappe, wanda ya koma PSG a shekarar 2017, ya fara buga wasannin aro ne a ƙungiyar ƙwallon kafa na Monaco. Daga baya kuma ta saye shi a matsayin fam miliyan 165.7. Wanda kawai yanzu ya ci ƙwallaye 212 a cikin wasannin 260 da ya buga.